Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna, Najeriya ya ce babu wani shugaban ƙasa a tarihin Najeriya da ya tallafawa gwamnoni kamar Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin tarayya ta ce za ta farfaɗo da kamfanin sarrafa auduga na Kaduna wanda ya durƙushe a baya. An jaddada muhimmancin dasa bishiyoyi a gidaje duba da muhimmancin su wajen inganta rayuwar ɗan adam. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar da ke kula da 'yan Najeriya a ƙetare NIDCOM ta yi kira da a kwantar da hankali game da zanga-zangar 'yan Ghana kan zargin 'yan Najeriya a ƙasar. Kanin labaran aka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Binta Abba Yakasai. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna a Najeriya ya yaba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan irin ƙoƙarin da yake yi a Najeriya tun bayan hawansa kujerar mulki. Uba Sani ya ce babu wani shugaban ƙasa a tarihin Najeriya da ya tallafa wa gwamnoni kamar Bola Ahmed Tinubu. Yayin buɗe taron kwanaki biyu kan hulɗar gwamnati da 'yan ƙasa mai taken binciken alƙawuran zaɓe da haɓaka hulɗar gwamnati da jama'a don haɗin kan ƙasa da gidauniyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ta yi shirya. Gwamna Uba Sani ya ce gwamnoni ba za su iya adawa da Tinubu ba. Gwamnan ya bayyana cewa karo na farko a tarihin Najeriya ne gwamnatin tarayya ke shiga tattaunawa da masu ruwa da tsaki a Arewa. Ya ce wannan tsari na daban yana nuna yadda gwamnati ke sauya hanyoyin magance matsalolin ƙasa da ci gaban yankuna. Ƙungiyar tunawa da Sir Ahmadu Bello ba ta siyasa ko addini ba ce wadda aka kafa a shekarar 2009 domin girmama marigayi Firaministan yankin Arewa Sardauna. Taron wanda ya gudana a Arewa House a Kaduna ya samu halartar jami'an gwamnati da ƙungiyoyi da farar hula da masu tsara manufofi don tattauna gaskiya da ingancin ayyukan gwamnati. A ci gaba da mayar da martani da cece-kuce a faɗin Najeriya kan kyautar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya baiwa ƙungiyar 'yan wasa ta mata Super Falcons dalar Amurka 1,000 kowannen su fiye da naira miliyan 150. Jama'a na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu kan sakamakon nasarar da suka samu a gasar cin kofin Afirka ta mata WAFCON. Abokin aiki Nura Hassan Bature na da ƙarashin wannan rahoto.
Na fara da jin ta bakin wasu daga cikin jama'a a birnin Kano, inda wasu suka bayyana farin ciki da jinjina ga shugaban ƙasa bisa wannan mataki, amma waɗansunsu sun nuna cewa ya kamata waɗannan kuɗaɗe a karkatar da su wani fannin.
Eh to, ni dai ra'ayina gaskiya wannan abu dai kamar Najeriya haka an ciyo irin kofi haka, an fita daga Najeriya an je wata ƙasa an je an yi winning ɗin kofi, ai abin farin ciki ne. A ra'ayina kaga wanda iyayensa suke da dai ɗan ƙarancin wasu abubuwan haka, kaga wannan kuɗin za su ɗan taimaka wa iyayensa haka, za su ɗan yi wani amfani da su, ko kuma ma ƙannensu masu zuwa makaranta ko masu dai wani dai mai burin ya ɗan yi wani abu, su ma za su ɗan tallafa musu.
To mu a ra'ayinmu ma mu abu na farko ma mu ita kanta bal ɗin ma bata fara damu ba a cikin ƙasar mu. Abu na farko bal ɗin ma ita ba ita bace damuwar mu a ƙasar mu. Matsalar babbar ƙasar mu ma corruption ɗin da yake cikin ƙasar shi muke so a fara gyarawa kamun ma a zo da cewa an fara bayanin cewa an ɗau wasu 'yan bal an ba su gida da mota. Akwai ma'aikata masu muhimman ma'aikata wanda su ne ƙasar, su suke gyara ƙasar, su ya cancanta a ce an fara dubawa an musu irin wannan abin na cigaba da za su iya kula da rayuwarsu da rayuwar 'yan uwansu. Za a samu sauƙi a cikin al'umma, ba 'yan bal ba. 'Yan bal wasu irin mutane, wasu 'yan ƙananun mutane wanda iya abu ɗaya suke amfana, wannan kuma ƙasar gaba ɗaya suke amfanar mana dukanta. Abin da ya cancanta a fara yi, a fara gyara ma'aikatan Najeriya wanda su ne a cikin al'umma, su ne suke juya al'umma kuma suke ba al'umma tsaro. A tabbatar da wa'annan mutanen su ne suka tabbatar da aljihunsu ya cika, sannan suna da mahallan zama, sannan za su iya duk wani sponsor na 'ya'yansu. Kaga za mu samu sauƙi a cikin ƙasar mu, ba wai 'yan bal ba.
Haka zalika, na tuntuɓi masani akan harkokin wasanni kuma mai sharhi da fashin baki Abba Gwale da ya bayyana mana cewa idan aka dubi yadda ƙwallon ƙafa ke samar da kuɗaɗe a duniya, wannan kyauta ta dala 100,000 ba wani abun mamaki ba ne.
Idan muka kalli a ƙwallon ƙafa a zahiri da irin kuɗaɗen da ake samu Da kuma kuɗaɗen da ƙasashe da kuma hukumomi na ƙwallon ƙafa suke bayarwa ga ƙasashe da suke lashe wata gasa, za mu ga kamar kuɗin ma bai kai ya kawo ba. Kwata-kwata abin da ita hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka CAF ta ware ga duk tawagar da ta lashe wannan gasa shine dala miliyan 1. Dala miliyan 1 idan ka lissafa ka canja ta a kuɗin Najeriya, naira ya kama naira biliyan 1 da miliyan 500. Kuma a dokar CAF da kuma dokar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya da aka yi a shekara ta 2022, an ce duk ƙasar da ta lashe wata gasa, to dole sai hukumar da ke kula da ƙwallon ƙafa ta ƙasar, ma'ana mu ce hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa, sai ta ba wa su 'yan wasan nan kashi 30 zuwa 40 na kuɗaɗen da suka samu domin na lashe wannan gasa.
Yayin da ake ci gaba da cece-kuce, abin da ya bayyana shine akwai buƙatar tsari mai ɗorewa wajen ƙarfafa wasanni, musamman na mata a Najeriya. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A matakin duniya, mata suna taka muhimmiyar rawa a fannoni daban-daban na wasannin motsa jiki, musamman ƙwallon ƙafa da kwando da gudu da sauransu. Amma a yankin Arewa, yawan matan da ke shiga irin waɗannan wasanni na da matuƙar ƙaranci. Wakiliyarmu Hauwa Abubakar Sadiq na da ci gaban wannan rahoto.
An lura cewa matan Hausa Fulani ba su cika shiga harkokin wasanni ba kamar ƙwallon ƙafa da ƙwallon kwando da dai sauransu. Mun kewaya don jin ta bakin wasu matan kan dalilan da yasa ba sa shiga harkokin wasanni.
Well, ni abin da nake gani bai wuce yanayin shigan da za su ga wasu suna yi ba, kuma musamman Hausawa suna yawanci in suka ga mata na sport sun fi ɗaukan sport na maza ne, ba sa ɗauka na mata ne. And wasu ko da suna so ba za a bar su ba saboda yanayin shigan da ake yi a sport. But still akwai yanda ma ko da a ce zaki sport, akwai yanda zaki rufe jikinki ko ina ya rufe. Wasu suna ɗauka sport dole sai ka matsa jikinka ne. A'a, ana dai so ka sa abin da is comfortable da zaka ji ka yi comfortable a ciki ne, ba wai dole sai ka matsa jiki ba. So wasu suna ganin matsa jikin da ake yi da tsalle-tsallen da ake yi ba za su iya ba. And yawanci kuma na maza ne. Kamar ni yanzu kuma akwai sports da yawa da ba dole sai ka yi tsalle ba and all. Kamar ni yanzu sports ɗin da nake yi, badminton nake bugawa. Shi ba wani tsalle sosai yake buƙata ba. So akwai sports na mata da yawa da yawa.
A gaskiya matan Arewa dalilin da yasa za su guji yin sport saboda tsangwamar da za su going through da criticism na tsalle-tsalle da matsatsin kaya. A ganina ba kowane namiji ba ne zai bari ko matar shi ko ƴar uwar shi tana shiga fuskan mutane ana kallon ta kamar yadda suke kallon mata ba.
Shin menene dalilin da yasa matan Hausa Fulani ba sa shiga harkokin wasanni? Malam Yusuf Kabuga mai fashin baki ne kan harkokin wasanni ya mana ƙarin haske dangane da wannan batu.
Eh to, akwai dalilai da yasa mata ba sa shiga harkokin wasanni, sabida shi harkar wasa abu ne da ake yin shi kamar yana da alaƙa da kayan da za a saka, sannan kuma yanayin guje-guje. To kuma za ki ga akwai dalilai da yasa su matan Hausa ba sa shiga harkokin wasanni. Na farko akwai al'ada da tarbiyya. To ita al'ada, za ki ga al'adarmu da tarbiyyarmu ba ta barin mata su shiga irin harkokin wasanni, sabida ana ganin kamar abu ne da ya zo daga wani waje, wajen Turawa. Na biyu kuma akwai addini, saboda kin ga a addinance an ɗauki mata su an ba su damar cewa su za su kula da gida da kuma yanda za su kula da miji. To kin ga wannan yana cikin dalilan da ya sa mata ba sa shiga harkokin. Sannan rashin goyon baya ga gwamnati da ƙungiyoyi, saboda gwamnatocinmu yawanci ba su fiye ba wa mata dama a harkar wasanni ba, sun fi ba wa wasu harkoki da yake na siyasa. Sannan ƙungiyoyin da za su zo su tallafi matan a harkar wasan su ma ba sa bayarwa. Sannan kuma akwai rashin tsoron cewa wasanni yana rage darajar aure a wajen mace. Saboda duk macen da za ka ga ta zo tana harkar wasanni, wasu na ɗaukan kamar harka ce da take ba ta da alaƙa da mace. To wannan yakan sa idan aure ya taso ana kallon wannan a matsayin kamar ba ta da darajar da za ta yi aure, saboda ta fitar da tsiraicin jikinta da kuma wasu abubuwa da ake ganin ba tsari ne na mata ma.
Malam Yusuf Kabuga kenan mai fashin baki kan harkokin wasanni a nan Kano. Hauwa Abubakar Sadiq a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Gwamnatin tarayya ta ce za ta farfaɗo da kamfanin sarrafa auduga na Kaduna da tuni ya durƙushe domin inganta tattalin arzikin ƙasar. Sakataren gwamnatin tarayya Sanata George Akume ne ya bayyana hakan a taron tattaunawa kan nasarorin mulkin Shugaba Bola Tinubu a Kaduna. A cewar Sanata Akume, burin Shugaba Tinubu shine ya ga an inganta kowane yanki a Najeriya, kuma ya ci alwashin cimma hakan. Ya ce Shugaba Tinubu yana aiki tuƙuru a manyan fannoni guda takwas domin tabbatar da ci gaba mai ɗorewa a faɗin ƙasar. Gwamnatin Tinubu na da shirin bunƙasa masana'antu domin bunƙasa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Muna da shirin farfaɗo da kamfanin auduga na Kaduna da sauran manyan masana'antun Arewa. Sanata George Akume ya ce za su dawo da martabar kamfanin sarrafa audugar na Kaduna da yake a matsayin wata babbar masana'antar bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Gwamnatin Tinubu za ta aiwatar da wannan da wasu muhimman ayyuka. Yau ce ranar yaƙi da safarar mutane ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a da kuma wayar da kan al'umma kan haɗarin da ke tattare da haka. Abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje na da ci gaban wannan rahoto.
Safarar mutane a Najeriya ba baƙon abu ba ne ba. An shafe shekaru masu yawa ana gudanar da wannan harka da ke haifar da damuwa ga al'umma. Hakan ta sa muka ji ta bakin wasu daga cikin al'umma.
Sai dai mu ce alhamdulillahi, kuma safarar mutane da kika faɗa wani abu ne mai zaman kansa. Amma ni a tunanina, tunda kowa ra'ayinsa yake faɗa, ba komai ne yake sa har ɗan wata ƙasa ya fice daga ƙasarsu ya tafi wata ƙasar nema ba. Ni a tunanina illa gazawar hukuma. Domin duk hukumar da take da kishin 'yan ƙasarta, 'yan ƙasarta kuma ta mai da su 'yan ƙasa masu mutunci da ƙima, to duk yadda za a yi za a samar musu da daraja. Wannan ba za su in kika ce su tafi nan da can ma su nemo kuɗi, su ga to me za su je su nemo. Ƙasarsu ana kula da su. Misali, a baya mun san makarantar mu kyauta ce, magani a asibiti kyauta ne. Duk abin da kika sani gwamnati tana kula da 'yan ƙasarta, su ma suna kula da gwamnati.
Kamar wannan rana da ake magana a kanta, ina jan hankali ga mutanen da suke irin wannan ɗan tafiye-tafiye su yi haƙuri su zauna a ƙasarsu. Saboda na ga matsaloli irin wannan a hanyar Yamai da Damagaran, yanda ake fita da su suke cin baƙar wahala. Ina jan hankalin mutanenmu, mutanen Najeriya, su yi haƙuri su zauna a ƙasarsu. Komi Allah ne mai can, ƙasashen ma ba jin daɗi ake ba.
Gaskiya wannan rana rana ce wanda yake da ta daɗe ana yin abubuwa wanda yake za a ga an ɗibi yara daga nan a je a bautar da su ko a wata jiha ko wata ƙasa da sauransu, kuma yakan kawo su ƙi yin karatu a bautar da su gaba ɗaya, kuma da ƙarshe su zo kuma ba wani sana'a da za su yi wanda za su nemi kuɗi da kansu.
Kazalika mai magana da yawun hukumar yaƙi da safarar mutane duk da ƙananan yara, Aliyu Abba Kalli, wanda ya yi mana ƙarin haske game da wannan rana.
Wannan shekara ta 2025, a duk ranar 30 ga watan 7 rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin a yi alhini a kuma wayan ma mutane da kansu, a yi tunasarwa akan wannan matsala ta fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara. To kuma wannan ofis namu na shiya na Kano, alhamdulillahi mun samu ci gaba ƙwarai da dama akan wannan daƙile wannan matsala a wannan shiya. A shekarar da ta gabata ta 2024 mun ceto yara sama da 224, sannan mun samu ƙorafe-ƙorafe na kisa-kisai sama da 100 da wani abu. Mun gabatar da bincike wanda yanzu kisa-kisai kusan 30 suna gaban kotu, kuma mun ɗora masu laifi da dama akan wannan matsala ta fataucin bil'adama da azabtar da ƙananan yara.
A ƙarshe ya ja hankalin matasa game da illar da ke tattare da barin ƙasarsu, domin Hausawa na cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Yayin da damuna ke kankama a Najeriya, wasu makabartu a jihar Kano na ƙara kasancewa cikin halin ni'yasu sakamakon yadda ambaliyar ruwa ke janyo rubtawar kaburbuka. Wannan na zuwa ne yayin da makabartar unguwar 'Yan Kaba da ta Ƙofar Mazugal da sauransu ke fama da matsalar rubtawar kaburruka, inda a cewar shugaban kwamitin kula da makabarta 'Yan Kaba, Rabi Ado.
Ya ce a farkon wannan damunar sun samu ruftawar kaburbura kusan guda 100 a makabartar. Wakilinmu Aliyu Musa Aliyu na da ci gaban rahoton.
A duk lokacin da aka ce damuna ta fara kankama a Najeriya, masu kula da makabartu na zama cikin halin ɗarɗar sakamakon yadda ake yawan samun kaburbukan mamata na ruftawa saboda ambaliyar ruwa. Wannan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban masu kula da makabartar unguwar 'Yan Kaba, Rabi Ado, ke bayyana irin halin da makabartar ke ciki a wannan lokacin.
Muna da ƙalubale a makabartar da dama, kamar yanzu wannan katangar da take zubewa, ina ga an mata gini na biyu kenan wanda al'umma ne suka yi yunkuri bayan zubewarta suka sake ginawa, yanzu ga ta sake zubewa. Daga nan yanzu ko za ka ga shanu, masu kiwon shanu ta nan suke tsallakowa su shiga cikin wannan makabarta, yadda duk dabbar da ta saka kabari inda tana da nauyi to kabarin nan sai ya burma. Kusan ina ga wannan shine kalubalen mu na farko da muke fuskanta a wannan lokacin.
Shekaran jiya katangan mu ma ta faɗi ta wannan makabarta. Wannan kuma Allah ya kawo mana ɗauki da kuma iko Ubangiji Allah ya sa mun samu nasara. Wani ya zo ya ba da gudunmawa mun tashe ta. Yanzu abin da muke nema a gurin mutane duka ma majority, ita dai mutuwa ɗaya ce kuma ita dai amana ɗaya ce, amma muna buƙatar inda ya faffaɗa ramuka ramuka sosai, shi muke buƙata a kawo mana tallafi.
Yayin da kwamitin da ke kula da makabartar unguwar Ƙofar Mazugal suka ce a halin yanzu ba sa samun wani cikakken tallafin kula da makabartar tun bayan rasuwar Alhaji Aminu Ɗantata.
Dama muna ta fama da Allah ya kawo wani wanda zai taimaka mana. Dama Aminu Ɗantata ne yake taimaka mana da ƙasa da tukwane. To Allah ya yi masa rasuwa. Yanzu ba za mu iya zuwa mu tambayi 'ya'yansa ba saboda ga halin da suke. To amma tunda Allah ya kawo ku, Allah ya sa mu dace.
Sai dai kowane irin matakai kwamitin kula da makabartar na jihar Kano ke ɗauka kan wannan matsalar?
Hanyar kare makabartunmu da ambaliya shine wannan kwamiti kullum duk shekara a haɗin gwiwa tare da ma'aikatar Rural and Community Development da kuma ƙungiyar aikin gayya ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Kofar Na'isa, mukan yi flagging off, wato mukan ƙaddamar da tsaftace makabartunmu da kafin ruwa damuna ta sauka. To wannan karon kuma gashi an yi ɗan tsaiko, wannan aiki bai kammala ba, amma muna fata insha Allah nan ba da jimawa kaɗan za mu haɗa gwiwa da su, mu taɓa alli da su domin mu sa ranar da za a ƙabatar da wannan ƙaddamarwa insha Allah.
Aminu Yahaya Galadanci kenan, shugaban kwamitin kula da makabartar na jihar Kano, inda ya ce domin magance wannan matsalar akwai buƙatar shugabannin da ke kula da makabartun faɗin jihar da su riƙa aiki kafaɗa da kafaɗa da kwamitin domin magance wannan matsalar. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Muhasa. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatbr.ng ko kuma a sauke manhajar Muhasa daga Play Store. Kana za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTBR. To madalla, barkanmu da dawowa. Hukumar da ke kula da 'yan Najeriya a ƙetare NIDCOM ta yi kira da a kwantar da hankali game da zanga-zangar 'yan Ghana da ke zargin cewa 'yan Najeriya ne ke aikata laifuka a ƙasar. Wata sanarwa da mai magana da yawun NIDCOM ya fitar ranar Talata ta ambato shugabar hukumar Ebike Dabiri Erewa tana sukar abin da ta bayyana da 'yan kuɗin goro ga 'yan Najeriya a matsayin masu aikata laifuka a Ghana. Wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Abdulrahman Balagun ya fitar ta nunar da cewa shugabar hukumar ta ce 'yan Najeriya ba masu aikata laifuka ba ne. Jakadu na gari ne a duk inda suke, yayin da ya kamata a zaƙulo ɓata gari domin su fuskanci hukuncin da ya dace. Ta ƙara da cewa 'yan Ghana da 'yan Najeriya tamkar tagwaye ne. 'Yan uwa ne a tafiyar ƙungiyar cigaban tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS, kuma ya kamata a ci gaba da harkar haɗin kan yankin domin a zauna lafiya kamar 'yan uwa. Sai dai kuma Dabiri Erewa ta yi kira ga 'yan Najeriya mazauna Ghana cewa da su bari wannan matakin zanga-zangar ya fusata su Ko kuma su shiga tashin hankali, inda ta tabbatar musu da cewa hukumomin ƙasar suna aikin shawo kan matsalar. Ta ba da shawarar ɓangarorin biyu su kaucewa amfani da kalamai masu tunzura mutane. Ta kuma nemi 'yan Najeriya su yi watsi da bidiyon da ke nuna cewa ana lalata shaguna da gidajen 'yan Najeriya domin babu hujja, kuma kada a yi ramuwar gayya. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya yi hasashen kan bunƙasar tattalin arzikin Najeriya na shekarar 2025 da shekarar 2026. IMF ya bayyana sabon hasashen a watan Yulin da muke ciki, wanda a ciki ya yi kiyasin samun ƙarin bunƙasar tattalin arzikin Najeriya. Asusun ya yi hasashen samun jarin bunƙasar tattalin arzikin Najeriya da kaso 3.4 a shekarar 2025, ƙari akan ƙasashen kaso 3.0 da ya yi a watan Afrilu. Haka kuma IMF ya yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai samu ƙarin bunƙasa da kaso 3.2 a shekarar 2026, saɓanin hasashen kaso 2.7 da ya yi a watan na Afrilu. Birtaniya ta sanar da cewa muddin Isra'ila ba ta yi biyayya ga wasu sharuɗa ba, to kuwa a watan Satumba mai zuwa za ta amince da Falasɗinu a matsayin halastacciyar ƙasa a yayin taron babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ne ya bayyana haka a wani jawabi da ya gudanar a ranar Talata. Starmer ya ce za su amince da 'yancin Falasɗinu idan har Isra'ila ba ta ɗauki hanyar kawo ƙarshen halin da ake ciki a Gaza ba, ciki har da tsagaita wuta da kuma tsarin samar da zaman lafiya na dindindin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce matakin da Birtaniya ta ɗauka na barazanar amincewa da ƙasar Falasɗinu tsantsar goyon baya ne ga ƙungiyar Hamas. Netanyahu ya soki matakin da cewa tamkar nuna goyon baya ne ga abubuwan da Hamas ke yi. Netanyahu ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa Starmer yana goyon bayan ga munanan ayyukan Hamas ta yadda za ta ci gaba da ayyukanta na ta'addanci da cutar da mutane. Matakin na Birtaniya ya yi kama da na Faransa, wadda ta ce za ta goyi bayan kafa ƙasar Falasɗinu a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya da za a yi a watan Satumba. A nasa ɓangaren, shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya yi maraba da wannan ci gaba, amma Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce hakan zai ƙarfafa Hamas ne kawai. An yi kira ga al'umma da su ci gaba da dasa bishiyu a gidajensu ko makarantu duba da muhimmancin su wajen kare muhalli da inganta rayuwar ɗan adam, musamman kan yadda ake fama da ɗumamar yanayi da gurɓacewar iska a duniya. Wannan kiran ya fito ne daga bakin Sadiq Kura Muhammad, shugaban kula da namun daji da kare gandun daji na jihar Kano, yayin gudanar da bikin ranar kare muhalli ta duniya. Abokiyar aiki Humaira Tijjani Abdulkadir na da ci gaban wannan rahoto.
Bikin na ranar kare muhalli ta duniya ana gudanar da shi ne a duk faɗin duniya bisa umarnin Majalisar Ɗinkin Duniya domin tunawa da mahimmancin kiyaye albarkatun halittu kamar gandun daji, namun daji, teku da iska da kuma tsaunuka. Sadiq Kura Muhammad, shugaban gidan kula da dabbobin daji na jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske kan mahimmancin ranar.
Yau ga ku kun zo muna biki na Nature Conservation Day, kuma a wannan biki na wannan shekara mun shuka, mun yi seedling tsirrai guda 30,000 wanda za mu shuka su a nan gidan zoo, wayansu za mu kai su Falgore a Game Reserve, wayansu kuma za mu kai su asibitoci da makarantu na kusa-kusa da na nesa. Kuma kamar da ka tambaya hikima wajen shuka wannan bishiyu, in ka duba bishiyun nan da yawa tun lokacin Audu Bako aka shuka su, mun zo mun gaje su ne. Gashi yanzu har jikoki mun zo muna cin moriyar su. To amma za mu naɗa hannu ne iska in ta zo wayansu su karye, damuna ta tuge wasu, wayansu kuma sun kai shekarun na mutuwa ma za su yi rashin lafiya su mutu. To ba za mu naɗa hannu mu bari sai ran da aka wayi gari aka ga babu bishiyin ba sannan za a fara. Shi yasa muka ɗora ɗan ba yanzu muka fara shiri wa jikokinmu da 'ya'yanmu da za su zo. Shi yasa muka ƙaddamar da wannan seedling guda tsirrai guda 30,000 wannan shekara.
A jawabin jami'ar hulɗa da jama'a ta gidan kula da dabbobin dajin ta jihar Kano, Hauwa Adamu, ta bayyana makasudin taron da kuma abin da suke so su cimma.
Ok, wannan rana ce yau ta World Nature Day a turance.
Ana yin bikin wannan rana duk shekara domin nuna mahimmancin tsirrai ga da lafiyar ɗan adam. Sannan tsirrai suna da matuƙar amfani, ana nuna wa mutane amfaninsu don ta hanyar su akwai abubuwa da yawa, ko hatta oxygen ɗin da muke shaƙa, kun gani da su suke fitar mana da shi, sai iska ta tashi sannan mu yi amfani da shi. So in ba ma shuke-shuke, sannan ya kamata a ce kowa ya yi shuka ko da bishiya ƙwalli ɗaya ce a gidan shi ko a ma'aikata ko a wani guri dai, saboda for our future generation.
Wannan rana dai na nufin wayar da kan jama'a kan illar da ɗan adam ke yi ga muhalli da kuma ɗaukar matakan kariya. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
To gabaki ɗaya labaran namu ya kammala a daidai wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama ga maimaici muhimman kanin su da aka ji tun da farko. Kun ji cewa gwamna Uba Sani na jihar Kaduna a Najeriya ya ce babu wani shugaban ƙasa a tarihin ƙasar da ya tallafa wa gwamnonin kamar Bola Ahmed Tinubu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce za ta farfaɗo da kamfanin sarrafa auduga na Kaduna da tuni ya durƙushe domin inganta tattalin arzikin Arewa da ma ƙasar baki ɗaya. An jaddada muhimmancin dasa bishiyoyi a gidaje duba da muhimmancinsu wajen inganta rayuwar ɗan adam. Daga ƙasashen ƙetare, hukumar da ke kula da 'yan Najeriya a ƙetare NIDCOM ta yi kira da a kwantar da hankali game da zanga-zangar 'yan Ghana da ke zargin cewa 'yan Najeriya ne ke aikata laifuka a ƙasar. Labaran kenan, sunana Binta Abba Yakasai da na karanto nake cewa mu huta lafiya.